نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Kawu Iliya da ke unguwar Gama a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Talata, 11 ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiyya. Ƙarshen karatunmu mun tsaya ƙarshen Kitabul Jana'iz. Yau kuma za mu fara farkon Kitabul Siyam, wanda wannan shi ne darasinmu na farko a cikin Kitabul Siyam. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الصيام. Mawallafin littafin ya ce wannan littafi ne na azumi. Ya kira shi da littafi na azumi domin a cikin littafin za a samu babi babi, abin da ya shafi niyya, ya shafi sahur, ya shafi kaza, ya shafi kaza, duka za a samu. Da haka ma'ana littafi ne da ya tattaro hukunce hukuncen azumi. Abin da malam ya fara da shi shine hukumuhu, hukuncin azumi. Malam ya ce saumu Ramadana ruknun min arkanil Islam. Azumin watan Ramadan wato rukuni ne a cikin rukunanmu na musulunci. Ma'ana wannan littafin shine Kitabul Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab al Aziz. A cikin sa ya ce hukuncin azumi, ya ce saumu Ramadana ruknun min arkanil Islam wa fardun min fara'id, sannan farilla ce daga cikin farillai. Qala ta'ala, Allah ce: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an rubuta, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku. Waye mai wajabtawa? Shine Allah. Kamar yana so ya ce mana Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda Allah ya wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku azumi, la'allakum tattaquna, dan ku samu jin tsoron Allah. Ma'ana shi azumi kullum abin da yake ƙara bawa shine tsoron Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da ake samu azumi. Shi yasa za ga malamai suna cewa ita Ramadan, wato Ramadan makaranta ne. Abin da ake so ka shiga Ramadan da shi ka fito, in ka shiga abin da ake so ka fito da shi shine tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah shine imtithalul awamiri wastinabun nawahi. Allah ya ce kayi, kayi, Allah ya ce ka bari, ka bari. Shi yasa Allah ya ce la'allakum tattaquna, dan ku kasance masu jin tsoron Allah, dan ku ringa jin tsoron Allah. Ma'ana ashe hikimar da ta sa Allah ya wajabta azumi ba dan Allah zai amfani da wannan azumin ba ne, a'a, dan kai zaka amfana ne. Bayan ka bautata wa Allah da ibadar da Allah ya fi so, sannan kuma Allah shi kuma zai mata goma shi ya baka tsoron Allah. Shine in Allah ya ce ka yi za ka yi, in Allah ya ce ka bari za ka bari. Da kuma wannan ake shiga aljanna, da kuma wannan jin tsoron Allah ake samun jin daɗin duniya da lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wani gurin ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa ma al'amarin sa sauƙi. Duk wanda yake jin tsoron Allah sai Allah ya ringa bashi mafita a cikin rayuwarsa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. In kuka ji tsoron Allah to sai Allah ya ba ku rariyar da za ku ringa tace daidai da ba daidai ba. Sannan Allah ya kankare muku zunubanku kuma ya gafarta muku. Allah ma abuci falala ne mai girma. Aya ta biyu Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Ma'ana Allah ya saukar da Qur'ani daga sama zuwa Baitul Izza a cikin Ramadan a daren Lailatul Qadr. Shi yasa ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wani gurin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Aka saukar da shi jumlatan wahida, sannan aka ringa saukar da shi daki daki, a hankali a hankali, gwargwadon bukatun mutane, gwargwadon hukunce hukuncen da suke taso musu. Shi wannan Qur'ani hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min al-huda wal furqan, sannan bayani ne dalla dalla na shiriya, kuma bayani ne da zai rarrabe ma tsakanin gaskiya da kuma ƙarya.
Sai Allah ce shi wannan watan na Ramadan, faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan wata, ma'ana watan ya zo yana da a garinsa, yana mai lafiya, yana da ransa, in dai watan Ramadan ya same ka haka, sai Allah ya ce falyasumhu, to ya azumce shi. Nan ba ana magana sai ka gani da idan ka ba ne, a'a, in rayuwa ta kawo ka watan Ramadan, kana da lafiya, kana zaune a garinku, to wannan azumi ya zama wajibi a ga shi. Sa Allah ce falyasumhu, lalle azumce shi. Wanda wani yana mana azumin watan Ramadan, malam yana so ya tabbatar da abin da ya faɗa cewa rukunin min arkanil Islam wa fardun min fara'id, rukuni ne daga cikin rukuni na addini. Da haka duk musulmi to yana azumin Ramadan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam buniya al-islamu ala khamsin shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina wannan musulunci akan abubuwa guda biyar. Ginshikan musulunci abubuwa ne guda biyar. In babu su musuluncin bawa ya tawaya. Balma za ka iya cewa musuluncin bawa babu shi. Na farko shine shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautata bisa cancanta sai Allah. Wannan shine kalmar shahada. Wa anna Muhammadar Rasulullah, sannan ka shaida cewa annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shaidawa da la ilaha illallah ba wai zuwa za ka ce ka shaida kawai ba, a'a, sai ka san ma'anarta. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da kalmar gaskiya ita ce la ilaha illallah kuma ya san ma'anarta. Sanin ma'anarta yana maka cewa duk wani abu da yake nau'i ne na bauta ba za a kai shi zuwa ga kowa ba sai zuwa ga Allah. Duk wani abu da ka san bauta ne to ba a kai shi zuwa ga kowa sai ga Allah. Domin abin da ka ce la ilaha, ka ce babu abun bautatawa illallah sai Allah. Wannan na laɗin suka ce nafiya ce lil jinsi, ma'ana ka duk wani jinsin abin bauta ka ce babu shi, shine la ilaha. Muna gane ha? Sai ka ce illallah, sai ka tabbatar ga Allah, ma'ana ba wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, ba wani abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Wannan yana baka fahimta cewa duk wani wanda aka bautata ba Allah ba, an bautata masa ne a matsayin bai cancanci a bautata masa ba, an bautata masa ne akan ƙarya. Shi yasa malamai suka ce tana da rukuni guda biyu, rukunin nafiyu da kuma rukuni na isbatu. In ka ce la ilaha, rukunin farko ka kore dukkan bauta, sai kuma al-ithbatu shine ka tabbatar Allah shine kada abin bauta. Mukalmar la ilaha illallah tana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗan sai ka cika su sannan ta zama ka cika. Domin kafaran Makka yanzu ka samu mutum yana la ilaha illallah amma zai zuwa gurin boka ya mai duba. Za ka samu mutum yana la ilaha illallah amma zai je a mai asiri. Za ga mutum yana la ilaha illallah amma yana canfi. Mutum yana la ilaha illallah amma yana zuwa yana roƙon wanda yake cikin kabari. Mutum yana la ilaha illallah amma yana ganin akwai wata shiriya da tafi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan la ilaha illallah ba ta cika ba. Shi yasa suka ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب. Sai ka san ma'anarta. Kafiran Maka da sun san ma'anarta, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la ilaha illallah, sai suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un uja. Yanzu wannan sai yake ce abin bauta yanzu ƙwaya ɗaya ne, gaskiya wannan abin mamaki ne. Kaga sun fahimta. To sai ka san sharuɗanta. Wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ka shaida lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ba yadda za a yi shaidawar da kai annabi Muhammad Manzon Allah ne ta amfane ka, ita ma sai ka cika sharadi guda huɗu. Shine ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Ma'ana ta'atuhu fi ma amar, duk abin da manzo Allah ya umarni ka mai da'a.
Shine ka yadda manzon Allah ne, Allah ne aiko shi da addini. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbar, duk abin da ya baka labari, ko hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, sai ka yadda. Manzo Allah ya magana, kura ta yi magana. Manzo Allah ya magana, jariri ya yi magana. Manzo Allah ya magana, ce saniya ta yi magana. Duk wannan sai ka yadda. Ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji, ya ba da labarin wuta da aljanna, wannan duk sai ka yadda. Sannan abu na huɗu, duk abin da manzon Allah ya hana ya tsoratar, ka nisance shi. Shine abu na uku. Abu na huɗu, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kar ka kuskura ka bautata wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan shine wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da bayar da zakka, wa hajjil bait, da kuma ziyartar ɗakin Allah ta hanyar aikin haji. Walillahi ala nasi hajjul bait liman istata ilayhi sabila. Sannan abu na ƙarshe, wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Kaga musulunci an gina shi ne akan waɗannan abubuwa guda biyar, kuma na daga ciki shine azumin watan Ramadan. Malam ya ce wa ajma'atil umma ala wujubi siyami Ramadan. Al'umma ta haɗu akan wajabcin azumin watan Ramadan, ba wanda yake inkarin wannan. Kowa yadda azumin watan Ramadan wajibi ne. Wa annahu ahadu arkanil Islam, kuma ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Allati uliman min ad-din bid-darura, wanda a addinance wato an san wannan. Larura ne, an san wannan, kowa ya san wannan. Sannan wa anna munkirahu kafirun murtaddun anil Islam, duk wanda ya inkarin azumin watan Ramadan, wannan kafiri ne, ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. To wannan yana so ya tabbatar mana da cewa azumin Ramadan wajibi ne kuma rukuni ne daga cikin rukuni na mai na addinin musulunci. Lala mun gane? To sai fadluhu, falalar azumi. Azumi in kana yin sa yana da falala da yawa. Anan malam ya tsakuro mana waɗansu hadisai da ba za su ba hadisai kamar guda uku ba. Guda uku malam ya tsakuro mana dan yana mana falalar da azumi yake da shi. Shine fadluhu, falalarsa, me zaka yi in ka samu? Wace irin garaɓasa ake samu ga wanda ya azumi? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi azumin Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada a gurin Allah. Saboda ka yi imani kuma kana kwaɗayin lada, ka san wani sai zai ce ma aini ina bauta Allah ne ba dan aljanna ba. Kaga wannan ai kuskure ne. Kawai kana a'a, zaka bautata wa Allah ne dan kana son ya ma rahama, dan kana tsoron azabarsa. Muna gane ha? Shi sa wancan Annabi Zakariya da matarsa, wannan Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Mana suna yin gaggawa wajen aikin alkhairi, kuma suna bautata mana ragban dan kwaɗayin rahaman, wa rahban dan tsoron azabar, kuma Allah ya bi su. Me yasa Allah idan ya faɗi imani, ya faɗi aiki nagari, sai ya faɗi abin da zai ma? Walladina amanu wa amilus salihati, sai ce ulaika ashabul janna. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. To kaga Allah yana gaya ma in kai imani kai aiki nagari ga makoma nan, yana kwadaitar da kai. To da haka ana so ka bauta shi. Zaman zala ce duk wanda ya azumin Ramadan imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai sa ran lada a gurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Malamai suka ce a nan gurin ana magana ne akan zunubai wanda suke saga'ir, ƙananan zunubai. To duka wannan Allah zai yafe masu. Su kuma manyan zunubai su ake sai ka ba su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kun daina manya manyan laifuka da muka hana ku, kuka nisance su, mu kuma sai mu kankare mu kanana, sannan mu shigar da ku mashiga mai girma ce gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Allahu azza wa jal, Manzo Allah ya ce Allah ta'ala ya ce, wannan shine hadithul ilahi. Ma'ana ko kuma yadda muka fi saba, hadisul qudus. Shine hadisul rabbani, shine hadisul ilahi, shine hadisul qudus. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi shi ma riwaya yayi daga Allah. Allah ya ce kullu amali ibn adam lahu illa siyam. Dukkan wani aiki na ɗan adam lahu, sai mutane su ce na ɗan adam ɗin ne, illa siyam, banda azumi. Amma fassara mafi inganci shine malamai suka ce ana taƙadiri a cikin wannan hadisin, ana kaddara wasu kalma. Kullu amali ibn adam lahu ajrun ma'dud illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Dukkan wani aiki na ɗan adam lahu ajrun ma'dud, yana da lada ƙididdigagge. In kai kaza za a baka lada kaza. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To Allah ya ce mana duk wani aiki na ɗan adam da ka sani yana da ladansa ƙididdigagge da za a ba ɗan adam, illa siyam, banda azumi. Azumi bai da ƙididdigaggen lada. Sai Allah ya ce fa innahu li wa ana ajzi bihi. Shi azumi nawa ne, sanin ladan da za a bayar shi ma nawa ne, kuma ni zan saka da shi. Ma'ana ladan azumi bai da iyaka. Sai ce wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Azumi garkuwa ne. Shi yasa manzala ana hadisin ya ce azumi garkuwa ne da bawa zai bawa kansa kariya daga wuta. Ma'ana azumi zai ba kariya daga wutar jahannama in dai kana azumi. Wannan azumin na farilla ne ko na nafila? A wani hadisi manzala sallama ya ce idan mutum ya azumi ƙwaya ɗaya tak, za a nesantar da shi, in dai dan Allah yayi, za a nesantar da shi daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Misali a ce je Litinin ka yi azumi, to ka ƙara nisa da wutar jahannama tafiyar shekara 70. Idan kai azumi 30 na Ramadan, Allah ya karɓa, kayi dan Allah, to nisan ka da wutar jahannama a iya wannan Ramadan ɗin tafiyar shekara 2100. In ka zo kai sitta Shawwal, to ka ƙara kanka nisa daga wutar jahannama wato tafiyar shekara 420. In ka haɗa da wancan zai zama 2520 a shekara ɗaya a cikin wata guda biyu. In kana azumin Litinin da Alhamis, muna da sati 50 da wani abu, za ka yi azumi 100 a shekara na Litinin da Alhamis, 100 za ka yi. To sai ka ce 170 so 100, ka wajen 7,000. To za ka nesanta da wutar jahannama tafiyar shekara 7,000. Za ga a shekara kana iya nesanta kanka daga wutar jahannama tafiyar shekara 10,000. To da haka wannan shi sa azumi garkuwa ne daga wuta, na ɗaya kenan. Sannan azumi garkuwa ne daga sha'awa. Idan baka da aure, azumi zai kare ka, ba za ka je kai zina ba. Shi sa a wancan hadisin ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Zala ce ya ku taron samari, duk wanda ya samu ba'a. Malamai suka ce ba'a shine duk abin da auren yake tsayuwa da shi. Ci da sha da sutura da gurin zama da mu'amala ta auratayya da kyakkyawan mu'amala. To kai aure inda kana da wannan. Ya fi ka tsaya kana rintsa ido, tunda Allah ya ce mu'mine su rintsa idonsu. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Haka ma mata aka ce yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. To fa innahu aghaddu lil basar. Wato shi ya fi sa rintsa idan ma sama da wannan rintsewar taka. Shi azumin ne zai sa maka rintse din. Ka kiyaye farjin naka. Amma daga ƙarshe manzo Allah sallama ya ce faman lam yastati, duk wanda bai da ikon da zai yi aure, fa alaihi bisawmi, to dage da azumi. Fa innahu lahu wija, wannan azumin zai zama garkuwa, ba sai ya je ya yi zina ba. Sannan azumi garkuwa ne na lafiya. In kana son ka ringa samun lafiya a jikinka, dage da azumi, sallar dare da azumi da rana, za ka yi lafiya yadda ya kamata. Muna gane ha? Sannan abu na huɗu, azumi yana sa tsoron Allah. Saboda in ka kalli azumi, surarsa gaba ɗaya tsoron Allah ne yake sa a yi shi. Yanzu idan na zo na ce ina azumi, na je cikin gidana na kulle, na ci abinci, na sha ruwa, waye zai gane bana azumi? Ba wanda zai gane. Amma tsoron Allah zai sa zaka zama daga kai sai abincin a ɗaki, ba mai ganin ka, amma ba za ka ci ba. Kaga wannan yana tabbatar ma da tsoron Allah da bawa yake da shi. To.
To shi sa ya ce wasiyamu junna. Manzo Allah ce fa idza kana yawmu sawmi ahdikum, idan ya kasance ranar da ɗayan ku yake azumi, fala yarfus, kada ya zancen batsa, wala yaskhaf, kada ya ringa kwarmato yana hayaniya, wala yajhal, kada ya ringa mutane wauta. Wannan mai azumi baya wannan. Ka kowane irin lokaci ana son ka ringa wannan. Kakkai magana batsa, kada ka ringa kwarmato kana rigima, kada ka ringa mutane wauta. Har ma ya ce fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imu marratayn. Da wani zai zo ya zage ka kana azumi, ko ya nemi ya faɗa da kai kana azumi, kar kai. Abinda zaka ce mai, ni azumi nake, ni azumi yake. Dan ya ce ka faɗa su biyu, inni sa'imun marrataini, ni ina yin azumi ne su biyu, ina yin azumi, ina yin azumi. Ma'ana mai azumi baya batsa, baya hayaniya, baya wauta. Sannan mai azumi baya rama zagi. Sannan mai azumi baya rigima, baya faɗa. Saboda me? Duk wannan so ake. Kuma azumi kaga kenan yana daga cikin abin da azumi yake shine yana koya wa ɗan adam kyawawan ɗabi'u, wanda su kuma kyawawan ɗabi'un ka ɗauke imani, to babu abin da yake sa mizanin bawa ya nauyi a ranar alkiyama lokacin da za a za mizani kamar kyawawan ɗabi'a. Inda Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati. Muna gane za mu ajiye mizani. Fala tuzlamu nafsun fi menene shay'a, ba za a zalunci wata rai wani ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haka Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Ranar da za a ajiye mizani, Allah ya ce za mu ajiye mizanin adalci a ranar alkiyama, ba wata rai da za a zalunta. Abin da ka aikata in dai ya kai ƙwayar komayya, za a zo da shi ranar alkiyama amma hisabi. Sai Allah ya ce mun isa mu zama gwanaye wajen yin hisabi. Kuma Allah ya ce fa man thaqula mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi, to wannan shine zai rabauta. Amma wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. To daka azumi yana koya dan adam kyakkyawar ɗabi'a, ta yadda wannan kyakkyawar ɗabi'a za ta sa mizanin sa ya nauyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, a sai Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah yawm al-qiyamati min rihil miski. La khulufu, warin bakin mai azumi. Za ga bakin warin mai azumi yana azumi, yunwa ta yunwa, rana ta rana, bakin sa yana wari. Amma shi warin bakin mai azumi fa ba daga baki yake fitowa ba, daga ciki yake fitowa, daga hanji, saboda akwai kamfar ruwa, akwai kamfar abinci. To wannan sai sa hanji ya ringa tirire. Haka masu harkar lafiya suka faɗa, sai wari ya ringa fitowa daga ciki. Amma duk lokacin da ka ji bakin kai na wari tana, to kuma ya kamata kai abin da ya kamata. To warin bakin mai azumi atyabu inda Allah, ya fi daɗi a wajen Allah yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, min rihil miski, sama da ƙanshin turaren almiski. Saboda almiski ya fi kowane turare. Duk wani turare da ka sani, wannan yunwar da kake ji da ishirwa, turaren nan ya fito ta bakinka, bakin ya canja ƙanshi ko ya canja warin shi, to wannan ya fi tsarki a wajen Allah, ya fi daɗi a wajen Allah a ranar alkiyama sama da ƙanshin turare. Ya gane cewa azumi abu ne da yake da kima. Sai ce wa lisa'imi farhatani yafrahuhuma. Duk wani mai azumi da ka sani yana da farin ciki guda biyu da zai farin ciki a cikin su. In dai kai azumi, to ka jira farin ciki guda biyu sai ka yi su. Farin ciki na farko, idan aftara fariha bi fitri. Mai azumi in zai buɗe baki, to lokacin da yake buɗe baki yana farin ciki da azumin nan nasa, har yayi har ya gama. Shi sa wani zaka ji ya ce kai, da na azumin nan da yanzu na kai. To kana kaiwa kuma sai farin ciki. To na farin ciki na biyu sai ce wa idza laqiya rabba, wanda ya azumi ran da zai gamu da ubangijinsa a hadisi na uku da Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Wa an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqalu ayna as-sa'imun fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi An rawaito a gare cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah ya faɗa ya ce, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Lalle a cikin aljanna akwai ta ƙofa ta musamman, ana ce mata, ma'ana sunan ƙofar shine ar-rayyan. Da kuma mutum kaji an sa wa Rayyan, ko mace ko namiji, to wannan sunan wannan ƙofar ne. Da haka ba laifi a sa mutum Rayyan. To lalle a aljanna akwai wata ƙofa da ake kiranta Rayyan. In ka sa naka Rayyan, Bahaushe sai ce Rayyanu, ko in mace ce ma a ce mata Rayya, amma dai shine Ar-Rayyan. Lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa ana kiranta Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah. Masu azumi ne kadai za su shiga ta wannan ƙofa a ranar alkiyama, sai wanda yake yin azumi. Amma wanda baya azumi ba zai shiga ba. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wani wanda zai shiga ta wannan ƙofar in ba masu yin azumi ba, su kadai ne za su shiga. Yuqalu aina as-sa'imun, ana zuwa za a kai su aljanna, sai a ce ina waɗanda suke yin azumi a gidan duniya, kuna ina? Suna farilla suna nafila, suna farilla suna nafila, kuna ina? Fa yaqumuna, sai su miƙe. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofar sai su. Fa idza dakhalu, suna gama shiga, ughliqa, sai a rufe wannan ƙofar. Suna gama shiga sai a rufe ta. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofar, dan matsayinka bai kai ba, matuƙar baka cikin wanda suke yin azumi. Shi yasa ai za ga a cikin mutane 10 da Allah ya lissafa, maza da mata, cewa za su shiga aljanna, a cikin hadda mai azumi mace da mai azumi namiji. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sai ce was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لكم مغفرة وأجرا عظيما. Kaga masu azumi, wasa'imina wasa'imati, da maza masu yin azumi da mata masu yin azumi, duk wannan suna cikin aljanna. To iya masu azumin ta wannan ƙofa za su shiga ƙofa ar-rayyan. Allah sa za mu shiga. To wannan yana falalar da azumi yake da shi. Irin wa'annan abubuwan su ne kamata mu ringa nuna jarumta a kansu, mu ringa dagewa a kansu. Amma ga mu ba ruwanmu da wannan. Kawai abin da muke sa a gaba shine rayuwar duniya. Ita kuma duniya dole sai ta kare, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ita duniya za ka iya tafiya neman ta a ranar da za ka mutu, ka mutu a hanya. Ka tafi neman ta kiri-kiri, kana tunanin za ka samu, kuma ka mutu a hanya. Muna gane ha? Amma to me ladan ka ne ka mutu a hanyar neman duniya? Ba wani lada na musamman, Allahumma illa idan neman naka na halali ne. Idan neman naka na halali ne, kana da ladan da ake ba mai neman halal. Amma in ka tafi neman yardar Allah sai ka mutu a hanya, wurare da dama wata za ka yi shahada, sai za ka yi shahada. Muna ko hadisi cikin Riyadu Salihina, wani bawan Allah ya kashe mutane 99. Daga baya sai imani ya zo masa, yana so ya tuba. Sai ga wani mutum mai ibada, jahili ne mai ibada, ba malami ba ne. Sai je gurin sai ya ce masa, na kashe mutane 99 amma ina so in tuba. Ya ce, a ai ba kai ba tuba, ka kashe mutane 99 kuma Allah ya karɓi tubanka, ba zai yi ba. To shi kuma da ya ga dole shi dan wuta ne, ya ce to bari in cike 100 da kai. Naka shi ma sai ya kashe shi. Kaga jahilcin sa ya kashe shi. Yana ne yana rayuwa a haka, sai ga wani malami masani, sai je gurin sa, ya ce mutane 100 na kashe, ina so na tuba. Ya ce za ka yi tuba, amma ka sani garinka garin mutane ne masu laifi, sai ka bar garin ka tafi gari kaza, saboda nan ne garin da ake bautatawa Allah, sannan tubanka zai cika. Kaga bai ce ba zai tuba ba, amma ba sharaɗin tuba. Ya tafi hanya, kaga ta tafiyarsa ta Allah ce, sai mutu a hanya. Yana mutu a hanya, mala'ikun azaba suka zo suka ce bai taɓa yin aikin alkhairi ba tun da ya tuba, namu ne. Haka mala'ikun azaba suka ce. Mala'ikun azaba suka ce nasu ne. Mala'ikun rama suka ce ya tuba, tuba ingantacce, da haka namu ne. Suna wannan tattaunawar, sai Allah ya turo mala'ika a surar mutum ya musu hukunci. Sai aka ce wannan ba Allah ya ce tukun ku bar wannan rigima, a ringa takawa, a taka a gani da ƙasar alkhairi ya fi kusa ko da ƙasar sharri. Da aka taka sai a ga ƙirjinsa Ya shiga ƙasar alkhairi, dan haka ya fi yawa a ƙasar alkhairi. A wata riwayar ma sai aka ce Allah ne wa ƙasa magana, ya ce ke ƙasar alkhairi matso kusa da shi, ke ƙasar sharri ya nesa da shi. Sai aka duba ga ya fi kusa da ƙasar alkhairi. Daga nan mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Kaga bai aikin alkhairi ba, amma tafiyar tasa ta alkhairi ce. Shi yasa dukkan abin da zaka yi na neman duniya ba shi da wani amfani, bai da wani amfani illa ka nemi abu ta hanyar halali kuma ka yi aikin alkhairi da shi. Shi yasa a cikin tambaya biyar da bawa zai amsa kafin ya shiga aljanna, akwai tambayar dukiyar da ka samu a duniya, ina ka samo ta, ina kashe ta. Hadisin Abu Barzat al-Aslami, hadisin Tirmidhi, wanda malamai suka ce hadisi ne hasan. Manzo Allah ce lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Diga digar dan adam ba za su gushe ba a gaban Allah ka iya shiga aljanna sai ka yi tambaya guda biyar. Sai na amsa, sai ka amsa. Tambaya ta farko, an umrihi fi ma afnahu. Gaba ɗaya rayuwar da Allah ya baka, shekara 50, 60, 40, 30, 100, 150 ma da mai 200, to Allah zai tambaye ka duka wannan shekarun me ka aikata a ciki, a me ka karar da su. Wa an shababihi fi ma ablahu. Sannan sai a dama tambaya ta biyu, daga lokacin da ka zama baligi, shekara 16 zuwa lokacin da kai shekara 70, 80, wannan range na wannan shekarun shi ma sai an tambaye ka ya wannan lokacin kana jin ganiyar ƙarfin ka, to me kai daga shekara 16 zuwa 50, 60, me kai a wannan lokacin? Tambaya ta huɗu da ta biyar, ta uku da ta huɗu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Duk kuɗin da ka san ka kashe, ina ka je ka samo su, kuma ina ka je kashe su? Sai an tambaye ka kuɗin da ka kashe daga ran da ka balaga zuwa yau, wasu ma ka manta, to za a tambaye ka ina ka samo su, ina kashe su. Kuma abin da ke da tashin hankali shine hadisin Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man mata wa huwa bara'un min thalathatin dakhala aljanna, ko wa huwa bari'un min thalathatin dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu amma ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to wannan zai shiga aljanna. Mafhumul mukhalafa shine in ba kuɓuta daga wannan abubuwan ba, ba za ka shiga aljanna ba. Abu na farko sai ce alkibru, girman kai. Girman kai ba sanin kai ba, akwai sanin mutuncin kai, akwai girman kai. Me girman kai? Manzo Allah ya fassara hadisi, batarul haqqi wa gamtin nas, shine kaga gaskiya ka taki, wannan girman kai ne. Ka ringa rena mutane, to wannan shi ma girman kai ne. To abu na biyu shine algululu. Gululu shine cin dukiyar mutane, ko cin dukiyar ganima, ko cin dukiyar mutane gaba ɗaya. Misali, a ce mu iyayen masallacin nan da muke cikin masallacin nan, mun samu wani kuɗi miliyan 5 namu ne. Muna gane? A ce da alamin da wannan su ne chairman da sakatare, sai su cinye kuɗin. To haka sun cinye kuɗin da jama'a suke da haƙƙi, wannan gululi ne. Muna gane? Ko su ci a'a miliyan 1, miliyan 2, to wannan sun ci gululi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyama. Ko dukiyar gwamnati, ka saci dukiyar gwamnati ka ci, to shi ma wannan gululi ne. In dai kai wannan ba za ka shiga aljanna ba, sai dai ka tuba. Kuma tuban wannan yana da wahala, domin sai ka mai da haƙƙin da ka sata ko ka nemi jama'a sun yafe ma. Abu na uku shine addainu, bashi, ya zama ba abin ka bashi. To in ka ɗauki wancan gululin satar dukiyar mutane, dan Allah yanzu wannan ba ka ringa tausaya 'yan siyasa ba? 'Yan siyasa 90% ɗin su gululi suke ci. Mutum zai je ya zalunci kai, amma kana so kai kima kai daraja, tun za gane talakawa wato abin tausayi ne. Sai mutum ya je ya sace muku biliyan 100, biliyan 200, triliyan 1, sai ya zo ya raba muku miliyan 100, sai ku ringa cewa mutumin kirki. Dan Allah malam, ku ne kuke da haƙƙi fa na biliyan 1, biliyan 2, biliyan 100, 200 naku ne. Sai ya sace, sai ya zo kuma ya raba muku miliyan 100, kuma ku je kuna murna kuna cewa mutumin kirki. Haka baki a Najeriya. Shi sa wallahi wani lokacin gwanda ka ringa roƙon Allah kada Allah baka irin wannan damar.
Saboda ba wanda yake da tabbas. Inda a Najeriya ne, ba wanda yake da tabbas. Shi yasa duk fitina in ta zo Najeriya, maganin ta yake da wahala. Yanzu ka ɗauko banditry da kidnapping, dan Allah wani ɗan sanda ne ko wani soja ko wani jami'in tsaro da zai ringa shiga daji neman mutanen nan? In an kashe ka fa, daga nan wahalar iyalinka ta fara har ƙarshen rayuwa. Ba za su yi karatu ba, ba su da gurin zama, sun daina cin abinci, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Gwamnatin ba za ta taimake ka ba, ba za ta taimake ka ba. Saboda me? Gwamnatoci ne da gina su akan zalunci da sata. Zai wahala ka samu mutumin da ya riƙe mukamin gwamnati, musamman a ce gwamna, mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, dole dai kuɗi yake wulga a gabansa. To zai wahala ka ce kuɗinsa gaba ɗaya fiyo ne, sai ɗaya ɗaya daga cikinsu. Wallahi yanzu in kana so ka ci zaɓe ma ka zama ɓarawo. A yanzu in kana so ka ci zaɓe, to sai ka zama ɓarawo, dan sai ka tattare dukiyar mutane ka ajiye dan ranar zaɓe kuma ka ba su zaɓe ka. Allah, wannan irin al'umma ce. Shi yasa za ga duka 'yan takarar Najeriya da suke cikin gwamnati yanzu, za ga dukan tsoro suke a zaɓe. Tsoro suke yi. Dan Allah, idan mutum ya yi abin arziki zai tsoron a zaɓe shi? Ga wata magana da wasu daga cikin malamai suke cewa magana Abdullahi dan Mas'ud ce, duk da idan ka faɗe ta ka danganta ta zuwa ga Annabi sallama, to kuma wannan ya zama hadisi ne mawdu'i ko da'ifun jiddan, kamar yadda suke faɗa cewa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Zuciya an ɗabi'ance ta, an halicce ta akan son wanda yake kyautata mata. Dan Allah, da shugabannin Najeriya suna kyautatawa 'yan Najeriya, za su dinga jin tsoron zaɓe? Shi yasa wallahi bari ga muku, wanda yafi kowa tsoro, yafi kowa lalaci, yafi kowa rashin jarumta, wallahi shine wanda yake da executive power, irin shugaban ƙasa, gwamnoni. A Najeriya annan sun fi kowa tsoro, don ba sa so a yi zaɓe. Sun san ana yin zaɓe sun faɗi. Shi yasa shugaban ƙasa da za ga an sa INEC da waye, sun ba za su taɓa bari a yi wata jam'iyya a garin nan ba. Jam'iyya da ta yi kwari, wani ADC, wani NDC, ba za ta yi ba, saboda sun san inda wannan jam'iyyar ta tsaya to sun faɗi, saboda sun san halin da suka jefa mutane na bala'i, na musiba, na tashin hankali. Sun cuce mutane, ba tsaro, babu tsaro a Najeriya. Abinci ba kowa yake samu ba, lafiya ba kowa ba ne yake da access zuwa ga lafiya, babu karatu. Duk wani abu da ɗanka yayi ko kai kayi, kai ka nemo kanka. Duk wani gidan da ka je ga wuta, yanzu masallacin nan ba wuta bace, to solar ce. Masallacin ne nema kansa. In ka ganta a gidanka, kai ka nema kanka. Daidai ana ba da wani labari, daidai labarin ba lalle ba ne ya inganta, cewa wai solar ma in zaka sa wai sai ka nemo permit. Ka ji raina hankali, ranar Allah ba nan ma sai sun shiga. To la nan gaba numfashi ma sai an sa, sai an ce sai da permit zaka shaƙe shi, shi ma sai ka ringa biya. Ƙasa ko ina haraji. Shi sa suke jin tsoro a yi zaɓe. Amma inda a ce su sun yi abin da ya kamata, ai ba sai ka ce a zaɓe ka ba, za a zaɓe ka. Amma ba sai abin da ya kamata ba. Kuma mafi yawan su su sace dukiyar Najeriya, saboda kowa gani yake kuɗi ne kawai rayuwa. Amma sun manta inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Za a gama neman duniyar ka, Allah zai baka gwargwadon yadda ya ga dama. Ba dai haram kake nema ba, za ka samu haram gwargwadon yadda Allah ya so. Amma za a sanya ma wutar jahannama a ko an wato a cikin za a saka kana abun zargi, kana abun korawa. Wallahi duk wanda suke zalunta talakawa ne, wallahi sai sun shiga wuta, sai dai sun tuba. Amma definitely sai sun shiga wuta, dan Allah ba zai faɗi magana ya janye ba. Duk ma zalunci na je su ta yi, kun zalunci talakawa, babu tsaro, babu wuta, ba ruwa, ba komai.
Kawai kuma saboda kawai saboda ma ba ku fahimci Allah wai ku ɗauka za ku je lahira ku shiga aljanna tare da mu. To ta yaya? Allah shirya da mu. Wujubu siyami Ramadana bi ru'yatil hilali, wajabcin azumin watan Ramadana idan an ga jinjirin wata. Ana ganin jinjirin wata, to sai azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati, fa in ghummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata, in an ci an gani ku ɗauka. Wa aftiru li ru'yati, haka ma ku ci idan an ga wata. Fa in gummiya alaikum ash-shahru, in watan ya lulluɓe muku, ma'ana wani gurin fa in gumma alaikum, in ga jimare ya zo ya sa ranar 29 ba a gani ba, to fa'uddu 30, sai ku ƙirga 30. Ka'ida ana ganin wata ranar 29. In ran 29 ba a gani ba, me za a yi? Sai a je a azumci ranar 30. Idan aka azumci ranar 30 ko ba ga wata ba, washe gari sallah. Mun gane nan? Malam ya ce bima yathbutu shahru, da me watan yake tabbata, da gani na ko da ganin ka ko da ganin mu gaba ɗaya? Malam ya ce yathbutu shahru Ramadana bi ru'yati al-hilali walau min wahidin adlin. Watan Ramadan yana tabbata ne idan an ga jinjirin wata, ko da ku mutum ɗaya ne adali ya gani, mutum ɗaya adali in ya gani. Au ikmali iddati Sha'bana 30 yawman, ko kuma a watan Sha'ban ya cika kwana 30, to washe gari fa azumi ne. Muna gane ha? An Ibn Umar kala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar ya ce tara an-nasu al-hilala, mutane sun nemi su ga wata, mutane sun fito za su duba wata ranar 29. Abdullahi dan Umar ya ce fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na ba manzala labarin ni Abdullahi dan Umar na ga wannan wata. Ba wanda ya gani sai shi yaro ƙarami shi ya gani. Fasama wa aftara an-nas wa amara an-nas bisiyam, fasama wa amara an-nas bisiyam. Manzo Allah sai ya azumi da ganin watan Abdullahi dan Umar, kuma ya umarci mutane ce kowa ya tashi da azumi. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Malam ya ce fa in lam yura al-hilalu li ghaimin aw nahwi, idan ga jimare ya fito sai zama ba ga wata ba a ranar, ko dai wani abu ya zo ya hana watan ganuwa, sai ce a cin mu'iddata Sha'bana 30 yawman, sai ku cika kwanakin watan Sha'bana kwana 30, washe gari Ramadan 1 ga wata sai ku tashi da azumi. Li hadith Abi Hurairah tasabiq, Abi Hurairah tasabiq, saboda hadisin Abu Hurairah ne gaba da ya ce fa'uddu 30. Wa amma Shawwal, amma azumin watan Shawwal, watan sallah, fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnain. Shi kuma mutum ɗaya baya zuwa ya ci an gani, sai dai biyu. In dai watan sallah ne sai mutum biyu, amma watan azumi mutum ɗaya ma za a iya gani, za a iya karɓa. Mun gane? Watan azumi mutum ɗaya zai iya zuwa ranar da aka duba ya ce ya gani kuma a karɓa. Amma watan sallah sai an samu mutum biyu. Saboda me? An Abdullahi ibn Zaid ibn al-Khattab annahu khataba fil yawm alladhi shakka fi, فقال: ألا إني جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألتهم إنهم حدثوني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته وأنسكوا لها، فإن غم عليكم فأتموا 30 يوما، فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا. عبد الله بن زيد بن خطاب yake cewa wata rana yayi huɗuba a yau shakki, ita ce ranar 29. Sai yake cewa: ala, ku saurara, inni jalastu ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'altum. Ni na zauna da sahabbai, kaga tabi'i ne. Yace na zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi kuma na tambaye su. Innahum haddathuni, su suka bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Sumu li ru'yati, ku yi azumi da ganin wata. Wa aftiru li ru'yati, ku yi azumi kuma ku yi buɗe baki, ma'ana ku yi sallah idan kun ga wata. Wa ansiku laha, kuma ku yanka dan ita wannan sallah din. Sai ce fa in gumma alaikum, idan watan gajimaren ya lulluɓe muku gan shi ba, fa atimmu 30 yawman, sai ku cika kwanaki 30, mana mu gan shi ranar 29 ba kenan. Sai ce fa in shahida shahidani, idan masu bayar da shaida guda biyu muslimani, musulmai suka bayar da shaida sun ga wata, fasumu, sai ku yi azumi, wa aftiru, kuma sai ku yi sallah. To me yasa a nan malam ya ce sai masu shaida guda biyu? Me yasa? Ai azumi ma wannan hadisin ai ya ɗauki azumi. Lala ba haka ba? Ya ɗauki azumi mana, tunda ya ce fasumu wa aftiru. Fa in shaida shahidani muslimani fasumu wa aftiru. Idan masu shaida guda biyu suka bayar da shaida musulmi, za ku yin azumi, ku fara azumi da ganin mutum biyu. Za ku yin kuma buɗe baki da ganin mutum ɗaya. To an sa a nan shine shi wancan hadisin mutum ɗaya ya ce. Tunda haka in mutum ɗaya ya ce ya gani aka yi azumi, in mutum biyu suka zo suka ce sun gani, za a azumi ko ba za a yi ba? Za a yi. Shi yasa ya ɗauki fasumu. Amma a fahimtar malam, wannan hadisin yana magana ne akan ganin watan azumi. Wannan kuma ya haɗo da ganin watan sallah. Shi ganin watan sallah sai mutum biyu sun haɗu. Lala mun gane? وعن أمير مكة الحارث بن حاطب قال, daga sarkin Makka Harith ibn Hatib yake cewa ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nansaka lirru'yati fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima. Yake cewa Manzala sallama ya mana umarni in za mu ibada ko za mu yanka to mu yi da ganin wata. In ibada ce ko ta azumi ko ta menene, ai ganin wata ne. Haka in ta yanka ne ma da ake a matsayin ibada, ai ganin wata ne, tunda sai 10 ga wata ake yanka. An gane ko? In ba mu gani ba aka samu shahid, wato masu shaida adalai sun bayar da shaida, sai mu yi aiki da ganin su. Lala mun gane? Malam ya ce fa qawluhu, faɗin sa, fa in shaida shahidani muslimani fasumu wa aftiru, fi hadisi Abdurrahman ibn Zaid, wa qawluhu fa in lam narahu wa shahida shahida allin nasagna bi shahadati ma fi hadisi al-Harith. Sai ya ce yadullani, wannan hadisan guda biyu da makaranta suna nuni bi mafhumihima, mana wato da fahimtar su, ala adami jawazi shahadati rajulin wahidin fi siyami wal iftar, cewa wato wannan hadisan sun nuna mana, tunda dai sun yi magana akan shaidu guda biyu, da wannan hadisin na Amiru Makka da kuma na Abdullahi dan Umar, duk sun ambaci shaidu guda biyu, fa in shaida shahidani muslimani, wancan kuma fa in shaida shahidani muslimani, da kuma wannan da ya ce fa in lam narahu wa shahida shahidani adlin. Kaga dai shaidu guda biyu suke magana. Sai ya ce wannan in ka fahimce su, mafhumin su, tunda sun ce mutum biyu ne za su ba da shaidar azumi, su za su ba da shaidar sallah, waɗannan hadisan guda biyu. To mafhumin su, tunda sun ce sai mutum biyu, kaga a mafhumi zaka fahimci cewa mutum ɗaya ba zai yi ba, ko da azumi ne ko da kuma sallah ce. Mana suna nuni akan haka, ala admi jawazi shahadati rajulin wahidin fi siyami wal iftari. Su wannan su hadisan guda biyu, in baka hada da na Abdullahi dan Umar ba, suna nuna ba shaidan mutum ɗaya shi kaɗai ba ta halatta wajen yin azumi ko buɗe baki. Su iya wannan hadisin, cira hadisin Abdullahi dan Umar. To sai malai ya ce fa kharaja siyamu bi dalilin, amma azumi ya fita daga cikin wannan ka'ida da dalili. Me dalilin? Hadisin Abdullahi dan Umar da shi kaɗai ya gani, kaga azumi mutum ɗaya zai iya gani kenan. Wa baqiya al-iftaru, shi kuma buɗe baki na sallah yana nan, sai mutum biyu sun bayar da shaida. Haythu la dalila ala jawazihi bi shahadati wahidin, ta yadda babu wani hadisi da ya ce in watan sallah ne mutum ɗaya ya gani za a iya sallah haka, amma na azumi ne za a iya yi. Lala mun gane? Malam ya ce tambihun wa marra al-hilala wahdahu, duk wanda ya ga wata shi kadai, Fala yasumu hatta yasuma an-nas. In shugaba bai karɓa ba, ni na ga wata, na sanar da shugaba dan ya sanar da al'umma, sai bai yadda ba, da haka bai sanar da azumi ba, sai aka ce to kai ma da gani din ba za ka yi ba sai ranar da mutane za su. Wala yuftiru hatta yuftiru. Yau ranar 29 ina fitowa sai na ga wata, na gaya shugaba ya ce bai yadda ba, bai sanar ba, da gobe za a yi azumi. To baya halatta a gare ni gobe ce ni tunda na gani gobe sallah ta, a'a, sai shugaba ya faɗa. In na azumi ne na gani yau, yau 29, na gaya shugaba, shugaba bai sanar ba, bai yadda ba, bai karɓa ba, to ba zan zo ce gobe zan yi azumi ba. In ne wa azumi ma gobe na ba kai na wahala. Saboda me? Saboda hadisin Abu Hurairah ya ce as-sawmu yawma tasumun, ranar azumi shine ranar da gari ake azumi. Wal fitru yawma tafturun, haka shi ma ranar buɗe baki, ranar sallah shine ranar da ake sallah gaba ɗaya. Wal adha yawma yudahun, haka ranar babbar sallah shine ranar da jama'a suke yi, ba za ka ware kai kaɗai kai ba. Lala mun gane? An gane? فمن الخطأ صيام بعض الناس مع دولة مجاورة وفطرهم معها. Iya daga cikin kuskure da mutane suke yi, yin azumi da azumin wata ƙasa. Shugabannin Nijar sun ce an ga wata, amma shugabannin Najeriya ba su ce an ga wata ba. Kawai sai ka ɗauki azumi da Nijar. Ranar 29 a Najeriya ba ce an ga wata ba, amma Nijar ran 29 sun ce sun ga wata, sai kai sallah. Wannan kuskure ne. Shi ne ce yana daga cikin kuskure mutane su ringa azumi tare da wata daula makociyarsu, sannan kuma su ringa yin sallah tare da ita. A'a, sai dai shugabanninka sun ba da umarni sannan za ka yi. Mukhalifina bidhalika ahla diyarihim wa biladihim, suna saba wa shugabanni na garuruwansu da gidajensu. Wannan ba daidai ba ne. Li'anna al-jama'ata haqqun wa sawabun, domin yin ba a cikin jama'a shine gaskiya, shine daidai. Wal furqatu, rabuwa kuma zaigun wa azabun, karkata hanya ne da kuma azaba. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan kada ku rarraba. Wannan shine hukuncin musulunci. Amma a lokacin shugabannin su suke jawa mutane suke yadda da su. Ka kiyo mutum adalci, kullum burin ka jefa shi a cikin bala'i. Ba ruwansu akan shugabancin su za su samu kuɗi, shi talaka ba komai ba ne. Yanzu malam ba zai zama abun kunya ba abin da ya faru a Farm Center jiya. Dan siyasa ka je ka yi taro, yaran nan matasan nan yana daga cikin abin da muke buƙata a ce suna da sana'a, saboda matashi in bai da sana'a akwai matsala. An idle man is a devil workshop. Yanzu ga yara sun zama wata su ɗararru, sun daure sun je suna sana'a, amma ya za a ɗauki taron siyasa a kai shi gurin da yake kasuwa ne, kusa da kasuwa? Kuma wanda yara suka zo suka farfasa gilasan yara talakawa, suka ɗebe musu wayoyin da ba su da adadi. Wallahi na ɗauka shi wannan ɗan siyasar abin da zai shine zai fito ya ba su haƙuri, amma wasu yake ƙoƙarin ya danganta abin da cewa wai ɗan adawarsa ne, wai suka turo ɗan daba wai su mai da hainiya. Wace siyasa kake da kake da ɗan adawar da za su yi ma wannan? Asali me na kawo taron nan gurin? Kuma shugabannin siyasar fa, shugabannin kasuwar sun musa wannan maganar da ya faɗa cewa ba gaskiya ba ne, ‘yan dabar taronsa suka zo. Shi kuma ya ce a'a, wasu ne suka turo masa su. Su kuma shugabannin kasuwa sun ce ba haka ba ne. Yaranmu matasa da suke da jarin 500, 300, miliyan 1, jiya gaba ɗaya an sabauta su, ba su da adadi. An fasa musu gilas, an ƙwace musu waya saboda kawai suna da taron siyasa. To wannan wace irin siyasa ce? Shi sa za ga a siyasan wannan zamanin duk mutumin da ya fi kowa sata, duk mutumin da ya fi kowa daba, to shi ake zigawa. Kuma wannan 'yan dabar fa in suka zo ba 'yan siyasa suke cuta ba, a'a, talakawa suke cuta. Talakan da ba kun kasa bashi ruwa, kun kasa bashi wuta, kun kasa bashi abinci. 90% na shugabannin barayi ne, kun sace dukiyar mutane. Sannan ɗan abin da yake jalautawa ma kun je kun ɗebe masa har kasuwarsa. To so kuke shi ma ya zama ɗan jagaliya, ya zama ɗan daba, ya zama irin ku? Wani irin shugabanni muke da su? Ba tausayi.
Manzo Allah ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausayin wani, to Allah ba zai ji tausayinsa ba. Manzo Allah ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Duk wanda suke tausayin mutane, to su ma Allah zai tausaya musu. Amma abin da aka yi ji a Farm Center ba daidai ba ne. In wasu ne suka turo masu, to wanda suka turo ma din azzalumai ne. Kuskuren ka shine bai kamata ka kawo taro wajen ba. In kuma yaranka ne suka yi, to wannan shine cikakken kuskuren ka da ke ci. Kuma wallahi yaran nan idan ba a je an ƙirga asarar su an biya su ba, to wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abin ba har ranar alkiyama. Allah ba zai taɓa kyalewa ba, domin zalunci ne wannan. Yaran da muke lallamin su, kowa ya dan samu abun yi, ya je ya zauna ya ringa haƙuri da rayuwa. Mafi yawan ku kun zalunce su, kun sace dukiyar su, kun jahiltar da kwakwalwar su, kun daidaita rayuwarsu da ta iyayensu, sannan kuma ku ringa bin su gurin da suke nema, kuma kuna sace, kuna sa yara suna faffasa musu abubuwa. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi da sun san abin arziki suke, da kyalewa za su yi a free and fair election. Amma tun daga saman su har ƙasa ba za su taɓa yadda a zaɓe free and fair election ba. Saboda me? Saboda sun san azzalumai ne su, macuta, sun lalata rayuwar mutane, sun san ba zaɓen su za a yi ba, so suke sa hau ta hanyar zalunci su ci gaba da gallazawa mutane. Da haka duk wanda burinsa shine zalunci al'umma, ya Allah ka ɗauki mataki a kansa tun kafin ma ya samu dama. Allah ka mana maganinsa. Ya Allah, duk wanda burinsa ya cutar da talaka ba ya kawo musu sauƙi ba, ya Ubangiji ka haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa ta yadda ba zai cuci talakawa ba. In ban da zalunci ba abin da suka iya. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.